Za mu soma sharhin jaridun na wannan mako mai karewa ne da jaridar Le Matinal, wadda ta rubuto a shafinta na farko cewa har zuwa ranar 4 ga wannan watan na Septamba shekara ta 2022, ta'adin da ambaliyar ruwa suka yi a faɗin ƙasa ta dalilin ruwan sama da ake ta shatatawa kama da bakin ƙwarya ya kai mutane 103 da suka mutu, 74 daga cikinsu sun mutu ne ta dalilin rubutawar ɗakunansu na kwana, yayin da 29 kuma ruwa ne suka yi awon gaba da su, kamar dai yadda ƙididdiga ta bayanai da babbar ma'aikatar da ke kula da bada kariya ga farar hula, DGPC a taƙaice, ta wallafa. Sakamakon ya nuna yankin Maradi shine abin ya fi shafa, inda suka rasa mutane 42, sai yankin Zandar da ya rasa mutane 27. Sabon sakamakon bala'in na ambaliyar ruwan ya nuna cewa mutane 125 ne suka samu raunuka, gidaje 14,720 ne suka ruguje, da ɗakunan dabi ko bukkoki 1,011 su ma suka salwanta, in ji jaridar Le Matinal. Sai jaridar Le Courrier, wadda ta rubuto cewa yanzu haka ana nan ana shirin wata gagarumar haɗaka don goyawa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum baya. Jaridar Le Courrier ta ci gaba da cewa wata majiya mai tushe ta labarta mata cewa za a samu wani gagarumin sauyi ta fannin siyasa don kawo ƙarshen hazo da ya taso a cikin siyasar ƙasar ta Nijar a 'yan kwanakin baya-bayan nan. Majiyoyin masu tushe sun shaidawa jaridar Le Courrier cewa magoya bayan 'yan siyasa na ɓangaren masu rinjaye da ma na adawa, kai har ma da wasu 'yan ƙungiyoyin farar hula, sun gamu sun haɗa hannu don ganin yadda za su yi labule na kare dimokuraɗiyya da jamhuriya don kaucewa faɗawa cikin wani hali na tsaka mai wuya, in ji jaridar Le Courrier. Sai kuma jaridar Le Monde d'Aujourd'hui, wadda ta rubuto cewa dangane da wanda zai zama sarkin birnin Gaure ko birnin Bayero a yankin Boboye, ana zargin Hasimi Masa'udu yana son ya ga kawunsa ya ɗare kan masarautar ta Boboye. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ci gaba da cewa majiyoyi da yawa daga ƙauyen na Boboye na ganin akwai hannun Hasimi Masa'udu cikin lamarin sarautar ta Boboye, inda suke zargin sa da tirsasawa masu garuruwa masu zaɓen sarki, waɗanda ma aka kawo wasunsu a nan birnin Yamai aka keɓe su wani wuri kamun ranar 10 ga watan nan na Septamba da aka gudanar da zaɓen sarkin. Sai jaridar L'Enquêteur, wadda ta rubuto cewa ganin irin yadda ake aikata hali irin na 'yan mafiya wajen sai da cimaka akan farashi mai rahusa, reshen jam'iyyar PNDS Tarayya na ɗan Candu sun tada hankalin Mayar Bashiru Musa tun dai daga lokacin da sashen binciken bai ɗaya na hukumar da ke kula da ƙananan hukumomi, IGAT a taƙaice, ta gano miyagun ayyukan ba daidai ba wajen sayar da cimaka kan farashi mai rahusa. Ma'aikatar ministan cikin gida ta ƙuduri aniyar korar magaddan garuruwa da suka yi ba daidai ba, ta mika aikin ga shugabannin ƙananan hukumomi, préfet préfet. Sai dai jaridar ta ce wannan mataki da ma'aikatar ta ministan cikin gida ta ɗauka yana da wuya ya tabbata ko a yi aiki da shi, inda kamar a garin ɗan Candu kwamiti ne suka girka ƙarƙashin Mayar Bashir Musa, wanda shine ke kula da sayar da cimakar ta mutane da kuma ta dabbobi akan farashi mai rahusa. Jaridar L'Enquêteur ta ƙara da cewa inda ana so a fayyace gaskiya kan wannan al'amarin na ɗan Candu don kawo ƙarshen maganar, gwamnan na Kwalo kamata ya yi ya baiwa jami'an tsaro na gendarmerie damar su gudanar da bincike, amma sai ya gwammace ya nemi daraktoci na gidan gona da na masu kula da kiwo da su kawo mashi rahoto kan wannan haraka. Sai jaridar Le Canard en Furie, wadda ta yi ayar tambaya a shafinta na farko cewa shin wai ko Abba da baban shi sun soma kamfe ne, ganin irin 'yan kwanakin da Issoufou Mahamadou ya yi a jihar Tawa? Kuma ana iya cewa tsohon gwamnan Maradi Zakara Umaru da ya ce Issoufou Mahamadou ba hutu ya je ba ya yi gaskiya. Kuma ana iya cewa har yau Issoufou Mahamadou bai bar fagen siyasa ba, ganin cewa ga congrès na PNDS Tarayya na karatowa, shi yasa Issoufou Mahamadou ya sake dawowa da karfinsa cikin harkokin jam'iyyar. Jaridar Le Canard en Furie ta ci gaba da cewa irin jawabin da shi Issoufou Mahamadou ya yi wa al'umma a can inda ya je shine ya fi ba da mamaki, ga kuma waƙar da aka yi ta sawa tun ranar da ya je haye 'yan kwanaki, wadda ciki ake gargaɗin duk mai son ya ci amanar ɗan Illela to tamkar saƙo ne zuwa ga waɗanda ake son saƙon ya kai gare su. Ƙarshen sharhin jaridun na wannan mako kenan, sai ko mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.